أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين حبيب إله العالمين أبو القاسم المصطفى محمد. اللهم صل على محمد وآل محمد. اللهم أجل لوليك الفرج واجعلنا من أنصاره وأعوانه يا كريم. Yan uwa masu kallon mu masu albarka, barkanku da sake saduwa da mu dai a cikin wannan shiri da muke kawo muku, wato shiri mai taken Fararen Darare daga wannan tasha taku ta Alwilaya TV Hausa. To kamar yadda aka sani dai, yau ma dai muna tare da babban bakon namu, wato Malam Abdulrahman Adam. Malam, barka da karasowa.
Malam Shafi'u, assalamu alaikum warahmatullahi.
To wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. To masu kallon mu, kafin dai mu je ga shirin kai tsaye, ga wannan saƙon, sai ku biyo mu.
Wilaya TV, hasken jagoranci mai daɗin gani da saurari zuwa ga ilmantarwa, tunatarwa da faɗakarwa.
To masu kallon mu, barkan ku dai da kasancewa da mu a cikin wannan shiri naku, kamar yadda na kai bayani, wato shiri mai taken Fararen Darare. Kuma yau dai muna tare da babban bakon namu, wato Malam Abdulrahman Adam. Malam, muna ƙara muku dai barka da shigowa wannan fili.
Malam Shafi'u, barka da.
To gabata malam, yau dai kusan abin da muke fatan zai zamto mun yi magana a kai shine dangane da abin da ya shafi zaman lafiya da kuma haɗin kai, wanda wannan wani ginshiki ne wanda duk lokacin da ya zamto an samu a al'umma, mana akan iya kaiwa ga hadafi. Sannan kuma duk lokacin da ya zamto an rasa shi wannan zaman lafiya din da kuma haɗin kai, to akan iya fuskantar wasu matsaloli da daman gaske wanda su al'umman hatta mana ta wannan hanya ba za su iya kaiwa ga hadufansu ba. To insha Allah wannan dai za mu so a yi tsokaci a kai. Sannan abu na biyu da za mu tattauna a kai shine insha Allah dangane da halin da su malam suke ciki, wato jagoran harkar musulunci a Najeriya da kuma mai ɗakinsa, wanda idan ba a manta ba dai, ma'ana kamar yadda ana bibiyar labarai dai a cikin 'yan waɗannan kwanaki, ma'ana yanayin jikin su malam ɗin ya tsananta, ta yadda kuma kamar yadda labari ya zo irin harbin da aka yi musu, ga kuma wannan tsarewa da aka yi na tsawon shekaru, kuma sai ta bayyana cewa hatta shi wannan harbin da aka yi ba ma mujarradin an yi harbi ne kawai da bullet ba, shi wannan bullet din kafin su yi harbi da shi, ma'ana yana ɗauke da guba, wanda kuma wannan matsala din na guban da ta fara bayyana a jikin su malam din. Kuma idan ban manta ba dai, a kwanakin baya ko baya dai abubuwan da suka wuce, ita kotu ta ba da dama cewa a saki malam, bai da laifi da abin da ya kama da haka. Sannan kuma a kwanakin baya din, abin da ya shafi yan uwa da sauransu, an nemi cewa a bar malam din ya je ya sami ganin likita, ma'ana domin neman lafiya saboda halin da yake ciki. Kuma wannan idan muka waiwaya muka kalla, kamar hatta a abin da ya shafi doka ta ƙasa, wani abu ne da yake an ba mutum wannan dama din. Ko da ko ana tuhumanka da wasu abubuwa, to kana da daman idan baka da lafiya ka iya zuwa ka nemi magani, sannan ka dawo a ci gaba da shari'a ko abin da ya kama da haka. Ballantana ma kuma su ta ɓangaren su malam din, idan aka duba za mu ga cewa ita gwamnati din, tunda dai idan muka duba hatta kotun yana ƙarƙashin su ne, nasu ne, amma dai bisa ga hakan dai su tabbatar da cewa shi jagoran harkar musulunci din bai da laifi, bila hasalin ma an zalunce shi ne a wannan hali da ake ciki. To amma kuma duk da haka ba su bar shi ya je ya nemi maganin ba. To insha Allah kusan wannan dai su ne abubuwa biyu ko maudu'ai guda biyu da za mu so ya zamto mun tattauna a wannan fili. To da farko dai za mu so ya zamto kun mana bayani dangane da abin da ya shafi ita harkar musulunci, harka ce ta kasance tana tafiya akan neman zaman lafiya da kuma haɗin kai. To me za ku iya cewa dangane da ita wannan nukuda ta haɗin kai da kuma zaman lafiya ɗin?
Bismillah wa billah wa sallallahu ala rasulillah wa alihi ahlillah.
Allahumma salli ala Muhammad.
To Malam Shafi'u, da farko abin da ya shafi zaman lafiya da kuma abin da ya shafi haɗin kai, idan aka koma aka yi kallo ta fuskacin shi jagoran harka da mai harka ɗin, to kafin mu je ga bayyana shi wannan maudu'i ɗin, ko kuma mu ce Harka tana zaman lafiya ko kuma tana neman haɗin kai ko kuma ba ta yi, ya kamata mu koma mu kalli harkar gaba ɗaya, mu kalli shi jagoran harka Malam Hafizahullah akan me ya gina ita wannan harka ɗin, akan wata shimfiɗa ya shimfiɗa domin ita wannan harka ɗin da mabiya harka ɗin ya kasance tana guda akan wannan tsari ɗin. Idan muka kalli harka gaba ɗaya, su Malam Hafizahullah sun gina tafiyarta ne ko kuma sun gina asasinta ne akan addinin Musulunci. Addinin Musuluncin da ya zo daga Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam da kuma koyarwar Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam da iyalan gidansa, waɗanda bayan ya yi wafati suka wanzu suna tafiyar da wannan addinin, suna koyar da shi ga al'ummomin da suka zo bayan wafatin Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Don haka kafin mu je ga mu bayyana cewar ga yanda harka take ganin zaman lafiya ko kuma ra'ayin harka akan zaman lafiya ko kuma abin da ya shafi haɗin kai, sai mu kalli shi addini din, ya Manzon Allah da iyalan gidansa suka koyar da shi, har ita harka ta ɗauki harka ta shimfiɗa ta akan wannan koyarwar addini ta Manzon Allah da iyalan gidansa tsarkaka. Za mu fuskanci haka ta idan muka waiwayi tarihi kafin shi zuwan addinin Musulunci, kafin lokacin jahiliya samu al'umma a wannan yanayi din.
tun
Idan muka duba, za muka ɗan yi waiwayi, za mu ga cewar Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama kafin ma yayi wafati har iyalan gidansa su zo su ci gaba da wazifar da ya bari, za mu ga ya samu al'umma a wancan lokaci din a cikin hali na rashin ilimi da hali na rashin hankali, amfani da hankali, da kuma hali irin na kamar gaba da kashe-kashe da kuma abin da ya shafi irin yaƙe-yaƙe da zubar da jini.
Sosai kuwa. Wani lokacin ma za ka ga yaƙin ba akan wani abu wanda bai taka karya ya karya ba.
Na'am, za ka ga tsakanin gida da gida ko kuma al'umma da al'umma ko kuma wannan da wancan, za ka ga akwai gaba a tsakani, akwai zubar da jini, ka ji gida wane ko kuma wane yana bin bashin jinin wane. Kaga za ka ga kenan babu zaman lafiya a wannan lokaci din. Sannan kuma za ka ga yaƙe-yaƙe wanda ba su da asali a addini da shari'a suna ta faruwa daga kabila waccan kabila din zuwa waccan kabila, ko wannan gidan zuwa wannan gidan, misali wannan family din, wannan family din, suna yin, akwai yawancin yaƙe-yaƙe. Sannan kuma akwai abin da ya shafi rashin addini, saboda addinin da suke amfani da shi daga gani ko wanda bai taɓa sanin yadda addini yake ba ya san wannan ba addini ba ne, saboda addini za ka gan shi kamar a tsirai, babu sutura kamilalliya da mutane suke sa suke yin wannan addini din. Sannan kuma za ka ga cewar hankali da ilimi a wancan zamani din ba shi da daur.
Wato an ajiye shi a gefe.
An ajiye shi a gefe ba amma san da shi ballantana ya kasance an yi istifada da shi.
To a cikin duk lokacin da ya zamto al'umma sun tafi a irin wannan yanayi, shi hankali bai da dauri, sannan ilimi bai da dauri, kaga akwai matsala.
Akwai matsala. Kaga kenan duk idan ya kasance al'umma an same ta a cikin wannan halayya din, a cikin wannan yanayi din, to kaga kenan ba ma batun zaman lafiya a ciki, ba batun zaman lafiya. To duk al'umma kuma ta kasance babu zaman lafiya, kaga na farko zai kasance ba ta tunanin me ya hau kanta, sannan me ya kamata ta yi, me ya kamata ta bari, menene zai zo nan gaba, ba ta tunanin abin da zai je ya dawo. To a irin wannan halayya din a taƙaice Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya zo ya samu wannan al'umma din. Amma kaga da ya zo sai ya zo musu da menene? Da nizami. Nizami menene? Nizami na shari'a. Ya dora su a kan shi ta yadda ya kasance duka waɗannan abubuwan da muka lissafa a baya yanzu ya kasance menene? Ba a yi. Sai ya kasance ma yanzu ba batun babu gaba ba ne, batun yan uwantaka ne da auratayya da kusanci da zumunci a tsakanin al'umma. Kaga ɓangaren gaba kenan. Bangaren rashin babu zubar da jini, babu yaƙe-yaƙe. In kaga an yaƙi, to yaƙi ne wanda shari'a ta yadda da shi, kuma sannan ta menene? Ta ba da yanda manhaj ta yanda za a bi a yi wannan yaƙi din. Saboda shi yaƙi a shari'a, idan mutane suka koma ga shari'a, misalin fiqh, babin fiqh a cikin karatu na shari'a, za ga cewar kafin a je ga yaƙi akwai marahil da ake bi na da'awa da sauransu kafin menene? A je ga marhalar yaƙi. Kuma shi yaƙi din ma da akwai wanda sai da izinin wanda kamar Manzon Allah ko ɗaya daga cikin a'imma ake yin sa, akwai kuma wanda saboda na difa ne mutum yana iya kare kansa. To duka wayannan da ba shine bahasin ba, amma sai ya kasance Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo ya samar da zaman lafiya, ya shimfiɗa zaman lafiya, ya shimfiɗa wani Nizami na shari'a wanda duka menene al'umma tun daga wancan al'umma din har zuwa yanzu aka yi ruju'i gare shi, kuma aka tabbatar da hankali da ilimi da musulmi ma har da wanda bai ma bi wannan addinin musuluncin ba sun yadda da cewar wannan nizami ne mai kyau, nizami ne na shari'a, nizami ne menene na zaman lafiya. A taƙaice zaka ga cewar ko da addini a wannan shari'a da nizamin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo da ita, zaka ko da kaga an kashi ko an zubar da jini ko wani abu makamancin haka, to akwai wani dalili na shari'a wanda shi wanda ya saukar da shari'a ya yarda da shi. Kuma za ka ga cewar ba a bisa cewar ko cin zali ne ko take haƙƙi ko kuma akwai hikima na kare
nizami. Hakan kuma shine ma zai zamto ya samar da nizami,
ya samar da nizami da zaman lafiya da kare shari'a, wanda idan ba a yi shi ba shine zai kasance menene babu zaman lafiya. Don haka ko da zubar da jini mutum ya gani an yi a shari'a, to zai gane cewa rashin yinsa ya fi yinsa hatsari, yinsa kuma shine yake da maslaha akan rashin yinsa. Wannan a taƙaice kenan. To in muka duba kaga yanzu da muka fahimci cewar kafin zuwan addini ga yanda mutane suke, kafin zuwan nizami, kafin zuwan shari'a, kafin zuwan manzon Allah ga yanda mutane suke, kuma yanzu bayan zuwan manzon Allah ga yanda mutane suka kasance, har zuwa yanzu da muke ciki, duka kuma al'umma da masu tunani da hankali sun yadda wannan shine nizami menene na shari'a na zaman lafiya, ga mafita duniya da lahira.
kuma zai iya kai al'umman ga mafita duniya
Sai kasance malam hafizahullah sai kasance wannan harka din tasa sukundugudanta gaba ɗayanta ya gina ta ne akan abin da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam da iyalansa suka zo da shi na menene na nizami da zaman lafiya da kuma haɗin kai, kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya zo ya haɗa kan al'ummar da dukkan tsakaninsu menene gaba suke yi, kisa suke yi da yaƙe-yaƙe, babu zumunci, babu auratayya, sai menene sai bin basussukan jinanan junansu. Amma da ya zo ya shimfiɗa musu wannan nizami din, sai malam hafizahullah ya ɗauki wannan nizami din na koyarwar manzon Allah da iyalan gidansa ya gina wannan harka din akan ta. Da kasance menene babban yana daga cikin manya-manyan ginshiƙin ita wannan tafiya din ta malam hafizahullah menene kare nizami, bin shari'a, zaman lafiya, wanda za mu gane haka din gaba ɗaya al'ummar Najeriya, malam Shafi'u, al'ummar Najeriya sawa'un mai addini ne ko mara addini, mai bin addinin musulunci ne ko ba wanda yake bin ba musulmi ba ne, sawa'un a cikin Najeriya yake ko ba a cikin Najeriya yake ba, ya yi wa malam hafizahullah shaida ko kuma zai yi wa malam hafizahullah shaida cewar malam mai son zaman lafiya ne ta hanyar koyarwarsa da ayyukansa. Idan muka ɗauki misali malam Shafi'u ta hanyar koyarwarsa, za mu ga kowa ya sani sawa'un malam akwai darasa da yake yi. Darasan ko za ka ga wasu sun keɓanci yan uwa ne, wasu kuma sun keɓanci har da yan uwa da al'ummar gari. Misali kaga yana darasi na irin tafsiri da Nahjul Balaga da fiqh da akhlaq, wanda a mahalli yana da mahalli kamar mahallin Husainiya nan inda aka rusa, zai kasance mutane sun zo yan uwa maza da mata. Akwai wanda zaka ga darasi ne kawai na maza, akwai maza da mata, akwai na mata kawai, har da wanda zaka ga cewar zai iya kasancewa a sati-sati ne ko kuma a sati wani adadi ko kuma wata-wata ne.
Wannan ke ƙara bayyanar da tsari din da nizami din.
Tsari da nizami da kuma yadda ya ɗauko manhajin yadda ita harka din za ta tafi akai na cewar akwai karatu, akwai ilimi, akwai hankali a ciki, wanda kuma duk su wa'annan abubuwan da muke lissafa su ne ginshiƙin menene na zaman lafiya. Wanda wannan abin da ya shafi yan uwa kenan. Idan muka koma ɓangaren al'umma, akwai koyarwa da yake wa al'umma, wanda idan yawanci daga lokaci zuwa lokaci za ka cewar akwai kamar program ko kuma lecture da zai yi wanda zai hada da yan uwa da mutanen gari gaba ɗaya, kuma zai fahimtar da su, ya kira na public gaba ɗaya, wanda zai kirawo su ya musu da'awa, ya nuna musu cewar ga yanda nizami ya kamata ya kasance, ga yanda addini ya kamata yanzu, ga yanda alakar ku ya kamata ta kasance tsakaninku da Allah da tsakaninku da sauran al'umma da wanda kuke rayuwa da su, duk saboda menene? Saboda tsirar ku duniya da lahira. Saboda menene? Saboda a samu zaman lafiya a tsakanin menene al'umma. Wannan in muka ɗauki menene ɓangaren koyarwa. Kuma malam Shafi'u, ƙari akan haka, wannan bai takaitu ga malam ba ne ko kuma inda yake rayuwa ba ne. Za ka ga cewar bayan shi da kansa ya ba shari'a al'amarin da
kansa, da almajiran suke wajen kuma ya dora su akan
ya dora su akan wannan tsari din. Daman kamar yadda ni ishara a baya, akwai wanda ya keɓance wanda kuma su yana koyar da su wannan tafiya din, yanda idan suka koma mahallansu kuma suna bayar da wannan abin nan. Kaga saƙon nasa na farko yayi da kansa, sannan kuma ya ɗauki wasu wanda su wakilce shi menene
a wani guri. Zai zama al'amarin ya faɗaɗa, kowa saƙon ya iya kaiwa gare shi.
Kowa saƙon ya iya kaiwa gare shi. Kaga wannan duk wanda Yake da hankali, yake da karatu, wanda kuma babu san rai da san zuciya a tattare da shi, ya san wannan bawan Allah ya ɗauko wani manhaji ne menene na ceton al'umma, na zaman lafiya. Wanda baya son zaman lafiya ba shi ba aikinsa ba ne ceton al'umma.
Ko kaɗan.
Ba aikinsa ba ne ceton al'umma.
Sosai kuwa.
Kuma sannan ya shimfiɗa wannan tafiyar tasa gaba ɗaya akan koyarwar manzon Allah da iyalan gidan manzon Allah, wanda su ne suka zo suka ceci wannan al'umma tun daga wancan lokaci din, wanda in mutum ya je karanta tarihi har zuwa yanzu. A taƙaice za mu iya cewa Malam Hafizahullah a karance yana ƙara bayyana saƙon manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam da iyalan gidansa. Wannan idan muka ɗauki abin da ya shafi ɓangaren koyarwa kenan. Idan muka ɗauki abin da ya shafi aiki a aikace, shi malam bayan ya koyar da al'umma, ya karanta musu karatun, sun gane karatun, kuma zai zo ya musu a aikace su domin menene? Su fahimci yadda karatun yake.
Wato tafiyan nasa da kafa biyu ne ake, ba wai an aje ilimi ba ana aiki ba ilimi ba, kuma an ɗauki ma'ana ɓangaren ilimi ba ana ilimi ba aiki. An haɗa biyu ne, ilimin da kuma aiki.
Ilimin kuma da kuma aiki, wanda zaka ga irin wannan kamar irin wannan wazifar kaga malami ya tashi da ita ɗan kaɗan ne. Kaga yana yin aiki yana tare da ilimi. Mu koma ɓangaren abin da ya shafi ilimi, aiki din, zaka ga cewar yana matsala abin da yake koyarwa al'umma, sawa'un abin da ya shafi yan uwa ne ko kuma abin da ya shafi gaba ɗaya mutanen gari ne, yana matsala wannan al'amari din. Sawa'un mu ɗauki ɓangaren abin da ya shafi shi zaman lafiya din, ka fakam da yawa zaka ga abubuwa ana tashi tashin hankali wanda ake kawo harka farmaki da ire-iren wa'annan domin tarwatsa shi wannan nizami din ko wannan tafiya din ko kuma ita wannan harka din ta Malam Hafizahullah. Zaka ga ana kawo irin wannan, amma zaka ga Malam Hafizahullah da shi da sauran almajiransa yana ƙoƙarin ya nusar da mu cewar mu kauce wannan, saboda menene? Hadafinsa shine a samu zaman lafiya, hadafinsa shine ya kasance an samu wani cikakken nizami na koyarwar manzon Allah da iyalan gidansa, yadda mutane za su rayu a kansu, su samu tsiran su duniyarsu da lahirarsu. Mu ɗauki misalai, akwai misalai daban-daban da suka faru wanda ya kasance malam menene ya kauda
Wanda su kansu al'umma wasu abubuwan su za su iya fito da abubuwan tunda sun gani a aikacen.
Na'am, yayi nuni da menene zaman lafiya.
Kawo misali da irin hatta anguwan da shi malam din yake zaune, wanda su hatta al'umman da suke anguwan za su iya shaida akan waɗannan al'amura duk da muke gaya.
Wani ma da ya share ka a wancan satin ai ya faɗa. Yanzu da ba su malam din sai ya kasance unguwar babu zaman lafiya. Misalin da nake so in ba da shi shine yanzu mu ɗauki waƙi'an nan da ta gabata, wannan waƙi'ar Gyalle su da aka yi. Lokacin da aka yi waƙi'ar Gyalle su, ya kasance an kusa kaiwa ga su malam, ya kasance an kai ga gidan su Malam Hafizahullah, sai ya kasance wani ya an samu wani wanda ya ittisali da shi, kuma na farko ba dan Najeriya ba ne kuma ba a Najeriya yake ba, yake tambaye su ya yanayin da yake ciki. Malam Hafizahullah yake ba shi bayanin yanayin da yake ciki, amma da ƙarshe yake nuna masa wani irin taimako yake, me yake buƙata, sai yake cewa yana neman taimako ne daga Allah.
Sosai kuwa.
Duk mutumin da ya ce yana neman taimako daga Allah, na farko dai zaka ka fahimci wannan ba jahili ba ne. Na biyu zaka fahimci cewar akwai wani irtibadi tsakaninsa da mahaliccinsa.
Nisan da yi.
Na uku kuma sannan akwai thiƙa tsakaninsa da mahaliccinsa. Ba wanda zai kasance a cikin wannan hali din ya kasance bai nemi, ana ce masa mutum dan adam dan uwansa yana ce masa wani irin taimako zan baka, kana cewa kana neman taimakon ka ne daga Allah.
Ka san halin da kake ciki.
Shi ya san halin. Ka san cewar akwai siƙa, akwai kusanci mai ƙarfi tsakaninsa da mahaliccinsa. A gefe guda kuma zaka ga cewar shi wannan da ya ittisali da shi din, na farko ba ɗan Najeriya ba ne, zai iya bayar wasu daga cikin Najeriya ko daga wajen Najeriya ya ce wani yana cikin wani hali kuma yana buƙatar taimako, kuma an san za a iya taimaka mai. Na farko ke. Na biyu kuma sannan a nan kewayen gidan malam din ma akwai waɗanda zai iya cewa a yi wani abu, ba mamaki ko na tashin hankali ko na cin zarafin wani ko na rusa wani guri ko wani abu makamancin haka wanda ba na zaman lafiya ba ne, amma duk ya kauce wannan, ya nuna cewar yanzu kawai yana neman ya kasance menene, ya nemi taimakon sa ne daga gurin mahaliccinsa. Wannan yana nuna menene, bawan Allah nan ya gina tafiyarsa ne da al'ummarsa da almajiransa da ita harka din gaba ɗaya menene akan zaman lafiya. Wannan misali na farko kenan. Misali na biyu, idan muka ɗauki waƙiyar da aka yi a waccan gwamnatin wancan shugaban ƙasan kafin zuwan wannan, na'am, na waƙiyar Kudus, Na'am, waƙiyar Kudus.
yara guda uku.
Lokacin da ake ciki da zafin waƙiya din, lokacin da aka kashe ɗaya daga cikin ɗan farɗa na farko na Sayyid da aka fara kashewa, wanda kuma biyu a lokacin ko guda uku suna hannun waɗanda suka kashe ɗa na farko ɗin. Me malam da aka hirar shi da wata abin nan ɗin labarai, me ya ce? Cewa ya kiraye ga a zauna lafiya.
Ya san an kashe masa ɗansa, ya san ɗaya sauran 'ya'yan suna gurin waɗanda suka kashe wannan na farkon, ya san kuma za su iya kashe su, amma bai ce a je a karɓo su ba, bai ce a tashin hankali ba, bai ce a je wanda ya kashe su a afka mai ba ko a afka wa gidansa ko wani abu makamancin haka ba. Shi ya fara kira menene da a zauna lafiya. Duka aka zo har nan inda yake zaune, unguwar da yake zaune da nan gidan da yake zaune, ya nuna mutane a zauna lafiya, kuma aka zauna lafiya, ba abin da ya faru.
Sannan kuma in ka duba ma hatta bayan kashe su yaran nashi guda uku, wanda su hatta wanda suka yi abin duk suna tsorace, suna tunanin cewa kamar malam ɗin a wannan lokacin zai ɗauki wani mataki na aje a ce za a rama ko za a yi tashin hankali.
To ai malam
Amma malam shi yake lallashin al'umma.
Shi yake lallashin al'umma. Malam Shafi'u sun san cewar zai iya ɗaukan mataki. Na farko shi ga mutumin da yake da irin wannan, na farko yake da irin wannan al'umma ɗin, yake da irin wannan matsayi ɗin, yake da irin wannan ƙarfi ɗin, al'umma a sassan Najeriya ko kuma ba wani guri a Najeriya da ba za ka tadda almajirin malam ba, babu shi.
Sosai kuwa.
To amma menene bai ɗauki irin wannan matakin ba? Don haka duk wanda ya masa irin wannan aika-aika ɗin dole zai intizarin cewar mai mutumin nan zai ɗauki mataki. Amma saboda menene yana da mataki ne na hankali, na ilimi, mataki ne na zaman lafiya, na kare nizami, sai ya kasance menene malam yana ƙoƙarin ya kare wannan nizami ɗin, ya kare wannan shari'a ɗin, ya samar da zaman lafiya, ya kasance ya koya wa al'umma bin nizami da bin zaman lafiya. In case ko da mutum zai nemi haƙƙinsa, da akwai hanyar da shari'a ta tanada menene ya nemi haƙƙinsa, amma ba ta hanyar tashin hankali da rashin zaman lafiya. Wannan misalsalai ne wanda suke da yawa wanda malam ya ɗauke su, ya ɗauki wa'annan irin mawkifin na menene na zaman lafiya. Kuma Malam Shafi'u, kamar yadda muka ishara a baya, ba irin wannan ba ya taƙaita kawai akan malam ba ne, ya yana koyarwa ga almajiransa a duk inda suka kasance, su kasance a irin wannan.
Kuma ana gani a aikace.
Ana gani a aikace. Misali kaga abubuwa da yawa, waƙoƙi da yawa sun faru a guri da dama, ba a Zaria ba, ba a gidan malam ba, amma an ɗauki mataki na hankali, mataki na shari'a, mataki na zaman lafiya.
Idan ka duba tun daga waƙiyan zuwa yanzu kusan an nufi shekara 4. Ka gani malam ɗin ma duk da baya ciki, amma saboda sakamakon irin wannan tarbiyya da ya bayar mai kyau,
har yanzu ba a tashin hankali
har yanzu kuma ba abin da su al'umman dama. Idan ka duba haman misalin da kuka bayar na waƙiyan da ta gabata, wanda tun lokacin mulkin Goodluck kenan, wannan kashe mushi 'ya'ya ukun da aka yi, idan ka duba za ga cewa wani abu ne da su azzalumai da kuma makiya suka yi wani hudda na cewa ko da 'yan uwa za su fada a lokacin sun yi domin su fusata malam, su ga cewa ko zai iya mana ba 'yan uwa wani umarni da cewa a je a auka da sauran su, kuma makiya sai su zo su yi abin da suke so. Amma kuma abin mamaki sai zamto ba su samu abin da suke so ba, saboda malam din wannan yake nuna sikan shi da Allah da kuma irin tsananin iliminsa da hangen nesansa.
Na'am. Da kuma idan muka ɗauki kaga abin da ya shafi wannan, abin da ya shafi irin kaga cewar ba ya taƙaito a kansa ba ne, har da sauran almajiransa. Kaga a sauran garuruka zaka ga waƙoƙi sun faru wanda za ka yi ga mutum ya kai ga an ce za a iya afkawa yan uwa ko kuma za su shiga wani yanayi, amma saboda yan uwa suna son kare nizamin rayuwa da sauran al'umma, kar a shiga haƙƙin wani, kar a tada hankali, sai ya kasance sun haƙura da wannan abin da suka zo yi ko kuma sun canza masa guri. Duk wannan nau'i ne menene na cewar mutumin nan Malam Hafizahullah kenan da sauran almajiransa mutane ne masu son zaman lafiya, kuma masu son kare nizami da shari'a, da ba masu son shiga haƙƙin wani ko take haƙƙin wani kamar yadda su ake take haƙƙin su ba. Wannan duk alamu ne wanda suke nuna wa mutum ga mai son ya fahimci gaskiya ko kuma ya gane waye malam ko kuma a kan wani nizami malam yake gina al'umma ko yake gina wannan harka din, zai gane cewar lalle malam mai son zaman lafiya ne.
Sosai kuwa. To malam, muna godiya sosai dangane da ita wannan tambaya din. To sai tambaya ta biyu dangane da abin da ya shafi muzahara, wanda idan muka duba za mu ga ita muzahara wata hanya ce wanda kamar a wancan satin ma kun yi ishara, wato hanya ce na neman haƙƙi da abin da ya kama da haka, ba hanya ce ta tashin hankali ba. Saboda haka wasu sukan ɗauki ko su yi ma ita muzahara ɗin mummunan fassara da abin da ya kama da haka, sai an fito ana neman tashin hankali ne ko abin da ya kama da haka, wanda kuma wannan hankali ya hukunta kuma ba iya Najeriya ake irin wannan ba. Idan su al'umma ɗin an musu wani abu ko suna so su fito su bayyana rashin yardansu akan wani abu ko yardansu ko abin da ya kama da haka, sukan fito ta wannan hanyar ita ma'ana jerin gwano na lumana ɗin, wanda kuma wannan hanya ya zamto 'yan uwa sun ɗauka ɗin. To me za ku ce dangane da ita wannan?
Malam Shafi'u, kamar yadda muka yi mun yi ishara zaman da ya gabata, kuma yanzu ma kun ƙara ishara haka, akwai hanyoyi da dama da mutane suke bi a gurare da dama domin neman haƙƙinsu ko kuma bayyana Wani rashin yardarsu akan wani abu wanda ba sai ta hanyar wannan hanya.
Yardansu akan wani abu da musu.
Kuma za mu ganta ba hanya ce ta muzahara ba, hanya ce ta zaman lafiya ba, hanya ce ta tashin hankali, hanya ce ta keta nizami, hanya ce ta shiga haƙƙin waɗansu mutane da al'umma.
Sosai, na'am. Sosai kuwa. Al'umma, sosai kuwa. Na'am.
Da cewar daga ganin wannan hanya kuma da waɗanda suka bi wannan hanya, za ka gane cewar ba zaman lafiya suke nema ba, ba ilimi ne tare da su ba, ba karatu ne tare da su ba, ba shari'a suke, babu wata shari'a wadda suka shimfiɗa tafiyarsu a kai.
Suke nema ba. Gaskiya ne. Suka sa gaba ba. Sosai kuwa.
Kaga akwai wa'annan hanyoyin kenan. Amma sai ya kasance mu Malam Hafizahullah da harka islamiyya ba sa bin wa'annan hanyoyin.
Gaskiya ne sosai kuwa.
Kuma na farko ana zaluntar su, ana shiga haƙƙinsu, ana tauye musu haƙƙinsu, amma suna bin hanyoyi ne menene waɗanda hankali da shari'a suka yarda da su, wanda zaman lafiya ya tanadi.
Sai yadda da su.
Lokacin da mutum yake son ya bayyana wani ra'ayinsa ko kuma yana so ya karɓi wani haƙƙinsa ko ya bayyana irin zaluncin da aka yi masa, ga irin hanyar da menene zaman lafiya ko nizami ya tanada ko shari'a.
Sosai kuwa.
Idan muka duba ita kanta muzahara, idan mutum ya kalli muzahara yadda ake yan uwa suke tafi da ita, yana kallanta da usulubin da aka taho da shi da yadda ake gudanar da ita, ya san cewar wannan hanya ce ta zaman lafiya.
Na'am. Sosai kuwa.
Kuma duk wanda yake bin wannan hanya din yana son zaman lafiya ne.
Wannan haka yake. Sosai kuwa.
Kana ganin muzahara din zaka ga akwai maza, akwai mata, akwai yara, akwai tsofaffi. Duk wanda ba zaman lafiya yake nema ba, ba zai fito da ɗansa da matarsa da iyayensa tsofaffi kan titi ba.
Sosai kuwa. Gaskiya. Sosai kuwa.
Sannan idan ka dubi yadda muzaharar take tafiya, za ka cewar an keɓance mata wani hanya ne ko wani gefe ko kuma wani fage wanda za ta gudana.
Wanda su kuma al'umman hanyar wucewansu an bar musu, ana kuma kulawa da abun nan.
Sannan kuma a cikin su ɗin masu muzahara ɗin zaka ga wanda suke tafi da muzahara ɗin suna gano cewar yanzu menene matsalar muzahara ɗin, ina ta dosa, ina za a je, gabanta da bayanta, gefukanta, ya ake tafiya da ita.
Sosai kuwa. Sosai kuwa.
Sannan kuma idan da za mu kaddara cewar wani zai zo ko kuma zai shige ko zai gifta, za ka ga an bashi cikin girmamawa, an ce menene ya shige.
Sosai kuwa. Ya wuce.
Za ka ga cewar dai ita tana da wani tsari na farko da ba za a take haƙƙin wani ba, ba za a ci zalin wani ba. Bilhassal ma mutane ne suke faran-faran da maraba idan suka ga menene yan uwa, tare da nuna musu cewar abin da kuke daidai ne.
Sosai kuwa.
In zaluntar su aka yi, su nuna cewa lalle an zalunce su. Kuma yan uwa su kasance, sai ka ga sun kasance a cikin wannan hanya din sun isar da saƙon su, kuma saƙon ya isa.
Sosai kuwa. Sosai kuwa.
Kuma wannan hankali, Malam Shafi'u, yana hukunta cewar duk wanda ya fito don neman haƙƙinsa ko kuma saboda ya bayyana wani rashin yardarsa, to ba zai take haƙƙin wani ba.
Sosai kuwa. Gaskiya sosai ma kuwa.
Kuma ba zai ce wani ra'ayin wani ba ra'ayi ba ne, ko kuma ya yi masa abin da zai kasance bai yarda da shi ba.
Gaskiya ne.
Saboda shi ya fito daman ya nuna cewa rashin yardarsa kenan. Idan ya kasance ya yi irin aikin da aka yi masa, kaga kenan bai kasance yana da nizami ba, ya zama ɗaya kenan, bai kasance mai neman zaman lafiya ba kenan.
Gaskiya ne. Abin da ya zama ɗaya kenan. Sosai kuwa.
Kaga amma menene shi duk wanda zai kasance yana irin wannan, to ba zai kasance menene ya yi irin abin da aka yi masa ba.
Wannan haka yake.
Wannan na farko kenan. Na biyu, ita muzahara, Malam Shafi'u, za mu ga cewar da musulmi da wanda ba musulmi ba, sawa'un a Najeriya yake ko ba a Najeriya yake ba, ya yadda da cewar ita wannan muzahara hanya ce ta isar da saƙo kuma a cikin hankali da ilimi da neman zaman lafiya.
Na'am. Ko ba a Najeriya ba. Sosai kuwa.
Saboda menene? Za ka ga cewar mutane da dama ai suna yi a cikin Najeriya da wajen Najeriya, kuma za ka ga sun yi lafiya, sun tashi lafiya.
Sosai ma kuwa.
Kuma mutanen nan masu ilimi ne, suna da hankali, kuma suna ikirarin suna kare nizami, ko da ba nizamin shari'ar addinin musulunci ba ne.
Sosai kuwa. Sosai kuwa. Sosai kuwa.
Za ka ga cewar suna ƙoƙarin su kare nizami. Don haka duk mutumin da ya yarda da wannan, kaga ya fito yana yi, kaga kenan mutum ne mai son zaman lafiya.
Zaman lafiya sosai kuwa.
To me yasa, abin tambaya a nan shine, me yasa su lokacin da yan uwa suka fito irin wannan muzahara din, sai ga domin isar da saƙon su wanda shari'a ta yarda da shi, hankali ya yarda da shi, ilimi ya yarda da shi, sauran al'umman musulmai ma ko da musulmai da wanda ba musulmi ba sun yarda da shi, me yasa sai ya kasance kawai na yan uwa ne za a yi ba a tashi lafiya ba?
Sun yadda.
Kaga cewa zaka gane cewar wannan takasirin ba daga su ba ne, saboda suna yi a ko ina a kowane lokaci.
Sosai kuwa. Sosai kuwa.
Idan ba a yi niyyar a afka musu ba, za su yi su tashi lafiya kamar da sauran al'umma suke yi su tashi lafiya.
Sosai kuwa.
Amma su me yasa wa'yansu lokuta wa'inda in ba a so su isar da wannan saƙon ba, wannan mazlumiyar tasu ba a so ta isa, wannan muryar tasu ba a so ta isa, wannan rashin yardar nasu in ba a so ya isa, sai ya kasance an afka musu.
Saƙon ba. Subhanallah.
Zaka gane cewa kenan daga wancan ɗaraf ɗin ne yake ƙoƙarin menene sai ya dankofar da wannan shukuka.
Wato suna so da ya zamto su zalunci mutum kuma su hana shi kuka, kamar yadda Bahaushe yake cewa.
Haka suke so ya kasance menene an zalunci mutum kawai mutum ya shiru, ba zai fito ya nemi haƙƙinsa ba, ba zai ya fito ya ceci kansa ko kuma ya fargar da sauran al'umma domin menene su ceci kansu daga wannan zalunci din ba.
Kai shiru kawai kai. Gaskiya ne. Sosai kuwa. Na'am.
Wannan abin da ya shafi abu na biyu kenan.
Na'am.
Abu na uku, Idan muka duba, Malam Shafi'u, ita muzahara za ka ga cewar 'yan uwa suna yin kayan su lami lafiya su tashi lami lafiya, babu wani tashin hankali a ciki, ba sa zaluntar wani kamar yadda ni ishara, balantana su danne masa haƙƙinsa.
Wannan haka yake. Sosai kuwa. Sosai.
Kaga idan ya kasance haka muzahara take tafiya, to mutum ma ba sai an gaya masa ba, daga kallon muzahara din da wanda suke gudanar da muzahara din zai gane cewa lalle wannan manhaji ne ko kuma tsari ne na zaman lafiya, kuma wanda yake tafiya akan wannan tsari din yana neman zaman lafiya ne.
Gaskiya ne. Kuma kamar yadda na yi magana, hatta su al'umman sun yi shaida, tunda su suna gani da idan su kuma duk abin da yake faruwa.
Da idon su.
Saboda haka duk lokacin da su ga wani tashin hankali ko wani abu ya faru, kuma sun san ta inda yake fitowa.
Sun san ta inda yake fitowa.
Duk lokacin da a yi bincike za a gane cewa ita ɓangaren hukumar ne ko wani ɓangare su zo su afka ma yan uwa din, ba wai yan uwa din ba.
Zaka ga kuma afkawa yan uwa din zai kasance mubasharatan za su zo da kansu su afkawa yan uwa din kamar a wayansu gurare, ko kuma su sa a cikin Su sa a cikin mu, su dasa wa'yansu a cikin mu wanda kana kallon su daman ka san ba yan uwa ba ne, ko da ko sun matsala kansu a matsayin yan uwa ne.
Ko su yi amfani da wasu mutane. Gaskiya.
Wannan bai yi kama da dan uwan da ya bi tsarin da muka yi bayani a baya wanda malam ya shimfiɗa harka da yan harka a kansa ba. Ma damar mutum yana bin wannan tsari din, ba zai zo ya irin wannan aika aika din ba.
To Malam Abdulrahman, muna godiya sosai da fatan Allah ta'ala ya sa kayya da alkhairi. Insha Allah lokaci yayi da za mu ɗan leƙa hutu na ɗan gajeren lokaci, wanda idan mun dawo kuma insha Allah idan waya ɗin ta ba mu haɗin kai, akwai baƙi da muke so mu tattauna da su, wanda akwai Dr. Nasiru Tsafe da kuma Barista Aminu Mai Gari, wanda muna fatan dai yan uwa za a taya mu addu'a insha Allah waya ta ba mu haɗin kai. To da wannan ne dai muka kawo kan gaba da za mu je hutu na ɗan gajeren lokaci, wanda idan muka dawo kuma insha Allah masu kallon mu za mu ɗora muku daga inda muka tsaya, sai ku kasance da mu kuma ku biyo mu.
Muna cikin yanayin da a fuska da zuci muke yin kwalla. Yaushe ido zai ganka abin shuhada umata nasarullah. Muna cikin yanayin da a fuska da zuci muke yin kwalla. Yaushe ido zai ganka abin shuhada umata nasarullah.
Muna cikin yanayin da a fuskar zuci muke yin kwalla. Yaushe ido zai ganka abu shuwada umata nasarullah.
Bi ismika Allahumma ilahi mai ikon rayawa, kai ɗaya ne mai mulki, asalin mulki mai ɗorewa. Duk wani bayan kai ko ba daɗe wata ran zai yi wucewa. Da masu mulkin da mu wurin Allah za mu yi tarewa. Ba mai iko wanda ya kai naka. Domin haka agaji wurin ka muke nema jallalla.
To masu kallon mu, barkan ku dai da kasancewa da mu a cikin wannan tasha taku mai albarka, wato Alwilaya TV Hausa. Kuma kamar yadda dai muka baku haƙuri cewa insha Allahu za mu je hutu na ɗan gajeren lokaci, idan mu dawo kuma za mu ɗora. To gashi cikin yardan Allah kuma mun dawo. To insha Allah malam, kamar yadda kuka ɗauko mana bayani dangane da abin da ya shafi ita muzahara, wanda cewa ita wata hanya ce daga cikin hanyoyi da 'yan uwa suka ɗauka domin isar da saƙo cikin lumana kuma ba tare da tashin hankali ba da abin da ya kama da haka. To lalle kun ɗauko mana bayani tun daga farkon yadda shi jagoran harka ɗin ya zamto ya yi shimfiɗa ga ita harkan da kuma yanayin da take gudana, wanda kuma su al'umma ɗin kamar yadda na yi bayani su shaida ne a wannan janibi ɗin, ta yadda sun san yan uwa kuma sun san yanayin yadda yan uwa suke mu'amala da su, sun san kuma yanayin yadda yan uwa ko hanyoyin da suke bi su isar da saƙonsu ta wannan hanya ta muzahara ba tare da tashin hankali ba. To insha Allah dai za mu komo gare ku domin a ɗora mana daga inda muka tsaya kamar yadda muka yi masu kallo alƙawari.
To Malam Shafi'u, kafin mu je hutu mun yi magana akan ita muzahara, kuma abin da nake so in dan karasa akan shi abin da ya shafi ita muzahara din, kaga cewa a cikin sati 2 da suka gabata har cikin wannan satin za mu ga cewar muzaharar ta gudana a gurare daban-daban, a garuruka daban-daban, bilkhusus duka akan kira da nuna kuma irin zalunci da halin lafiyar da su malam da iyalansa suke ciki.
sosai
Kuma wannan muzahara din ta gudana lami lafiya, kuma ta gudana kamar yadda muke ta bayani din cikin tsari,
cikin nizami. Bayani duk lokacin da ga wani abu ya faru, to lalle
to tabawa aka yi. Na'am, tabawa aka yi. Kuma yan uwa ba sa ɗaukan, ko da an taba su, sai dai ba sa ɗaukan mataki na tashin hankali, sai dai su ɗauki mataki na kare kai.
Sosai kuwa.
Na hankali kuma na kare kansu, ba mataki na duk da wancan taraf din ya zalunce su ba, amma ba sa ɗaukan mataki na su mayan masa da raddi, sai dai su ɗauki mataki na kare kansu. Kaga wannan duk yana nuna menene? Mutum yana neman zaman lafiya. A zalunce ka, amma ba za ka rama zaluncin ba, sai dai kai ƙoƙarin kare kanka. Wannan me shine ƙarshen kaga ai zaman lafiya kenan. Kuma wani wa'insu lokuta din ma fa, Malam Shafi'u, akwai lokacin da zaka ga an kawo mana irin wannan hari din, ko kuma an yi mana irin wannan zalunci din, mu kama wannan azzalumin ko kuma wanda ya turo shi, amma me muke masa? Ba abin da ake masa, sai dai a mai nasihohi da nuna mai bai kamata ba da sauransu, kuma a sake shi. Wasu su shiryu fa ni'ima saboda wayannan nasihar da aka yi musu, wasu kuma kaga sai su koma inda suka fito.
Sosai kuwa.
Wannan a taƙaice abin da ya shafi ita muzahara kenan. Yan uwa suna yin ta lami lafiya, kuma hanya ce ta zaman lafiya, ta isar da sako ko bayyana wani abu da ya shafi mutum ya bayyana ra'ayinsa. A bayan, Malam Shafi'u, na ɗan yi ishara abin da ya shafi kamar tunda muna haɗa abin da ya shafi zaman lafiya ne da kuma haɗin kai.
To insha Allah malam, za mu ɗan baku haƙuri ga dakto akan layi. Na'am, salamu alaikum dakto, barka da ƙarisowa.
Na'am, assalamu alaikum wa
Wa alaikum salam, barka da warhaka.
Yawwa, kuna lafiya?
Alhamdulillah. To dakta, duba da yanayin da ake ciki musamman a 'yan kwanakin nan ta abin da ya shafi lafiyan su malam, ta yanda yanayin ya daɗa taɓarɓara haka, kuma gashi tun a baya dama kotu ta ba da umarnin malam ɗin zai iya zuwa ya nemi magani ko da ko a ƙasar waje ne, ko kuma zai iya zuwa da likitocinsa. To bayan zuwan likitocin sun yi bayani, bayan sun duba lafiyar su malam ɗin, suka cewa lallai a nan gida Najeriya ɗin ba za a samu yanayin da za a iya masu malam ɗin magani ba, sai an fitar da su waje. To wannan dai masu kallo za su so su ji an yi musu ƙarin bayani dangane da halin lafiya ɗin su malam ɗin.
Na'am. So, أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. So, da gaske magana na farko dai, ni ba likita ba ne.
Na'am.
Ni medical laboratory epidemiologist ne. Ma'ana ma'aikacin gwaje-gwaje na laboratory na asibiti wanda akan cututtuka waɗanda suke kamuwan al'umma da kuma mai sa ido kan yaɗuwa da kariyar cututtuka ga al'umma.
Wannan haka yake.
So, yawa, so don haka da yake ina ɓangaren gwaje-gwaje ne.
Na'am.
Lokacin da likitoci suka duba su Malam Said Zakzaky Hafizahullah.
Na'am.
To akwai bincike-bincike da suka sa a yi.
Jayyid.
Kuma tun da likitoci suna nan, tun da duk tare da ni aka komai, duk wani bincike-bincike da za a yi, hata su x-ray ne, su na lab ne, da komai da komai.
Na'am.
To duk ni aka hannanta alhakin Ya gudana.
Kuna tare a wajen. Na'am.
To shine, to daga cikin bincike-binciken hada wanda ya shafi guba. Da saboda sun ce daga cikin abubuwan da suka gani a suka examining, suka duba su sai din, suna zargin akwai yiwuwan bayan ga matsalolin da suka samu a tare da su, kusan sun samu matsaloli za su kai kusan
Na'am. Na'am.
biyar da su sai, sannan baya da haka kuma suka ce akwai yiwuwan akwai guba a tare da su.
Subhanallah.
To shi sa suka ce a bincika akan guba. To shi sa aka bincika akan guba din, kuma aka bincika sai aka samu lallai akwai guba ta abin da ake ce ma lead da kuma ta cadmium a cikin jinin su malam.
Na'am.
To kuma lallai yawan guba din ya yi mikidarin shi, yawan shi a cikin jinin nan ya wuce kima.
Na'am.
Ita lead din, wato wadda ake ce ma gubar darma, yawan nata ya kai adadin awo 201.71, wanda ya wuce kiman abin da ake sana so kar ya wuce 10 ne kawai a cikin jikin mutum.
Subhanallah.
Amma su malam suna da 201.
Micrograms a deciliter, haka wajen so 20 kenan fiye da abin da ya kamata.
Ninki wajen 20, kai, subhanallah.
Shi kuma cadmium ya kai har a 14.4. To kuma 14.4, alhali abin da ake so kar ya wuce 0.12, ko ɗaya bai kamata ya kai ba.
Subhanallah.
Amma ya kai 14.
Subhanallah.
Shi ma haka da muka lissafa sai muka ga ya kai ma ya haura abin da so ya wuce har so 120. Wannan ya sa hankalin mu tashi ƙwarai. Kuma ya sa ya zamanto muke ƙoƙarin ganin cewa lallai shi ne su likitocin suka sake rubuta rahoto kuma suka turo akan cewa lallai lallai magana da suka yi cewa ya kamata su malam, to wannan bayanin na guban duk ma ya zo ya shafa duk waɗancan matsalolin ba, bi ma'ana ya fi su tsanani. Kuma wannan yanayin da su malam suka ciki yanayi ne wanda a ko'ina a duniya in mutum na da waɗannan matsalolin, to za a ɗauke shi emergency ne, a yi maza maza a ɗauke shi emergency a fara yi mishi abin da ya dace. To kuma sai zama a nan kasan a nan kasan ba mu da
To Afuwan dakta, ko za ka ɗan matsa daga inda kake haka, kamar sautin yana ɗan yayyankewa haka, ko akwai matsalar network ɗin ne?
Ok, eh, akwai matsalar network gaskiya.
Eh, na'am.
Na'am. To Ban san ko yanzu ya ɗan yi ba.
To bismillah. Yawwa, yanzu ya ɗan fara gyaruwa haka.
Ok.
Na'am.
To, so na'am, to saboda haka dai a taƙaice ban san na ansa tambayar taka ba.
To masha Allah, eh, muna godiya sosai. Wato wannan idan muka duba dai kamar yadda bayanan ku ke nuna, kamar musabbabin dai faruwan ita wannan ko tsanantan rashin lafiyan su malam din, kamar dai akwai ihtimalin cewa wannan dai harbin da aka yi ne saboda yana ɗauke da guba kenan.
Eh, lallai tabbas hakika, ka gani aiki na bincike bincike ne.
Na'am.
Da akan kawo mana jini ko wani ɓangare na jikin mutum mu auna mu gani akwai wani abu ko babu.
Jayyid.
To iya abin da mu muka yi kenan. To abin da ya shafi guba shi kaga kamar misali inda kwayan cuta ne, to sai maza maza a ƙoƙarin ganin cewa kwayan cutar nan gashi gashi ga abin da ya kamata ya kawai maza a kashe.
Na'am.
To ita guba ba kawai da abu ne wanda ba wai kashewa ake ba, tunda ba abu ne mai rai ba ma.
Gaskiya ne sosai kuwa.
Heavy metals ne da sauransu. To saboda haka su abin da ake ƙoƙarin yi na farko shine a je a binciko shi ina mutum ya samu wannan gubar aka shige shi.
Sosai kuwa.
Domin a kau da shi daga wannan guba.
Na'am.
To shine mataki na farko. To bayan an yi wannan, sannan sai kuma a ƙoƙarin samun maganin da zai je ya makalo guban ya fito da ita.
Na'am.
Kuma abu ne ba nan take ba, abu ne da ake yi a hankali a hankali.
Sai an ɗau dogon lokaci.
Lokaci. Eh, sannan in za a yi shi yadda kasan yadda ake yi ma mutane maganin ciwon kansa ne. Ana musu magani kuma magungunan suna yin wasu illoli. Su ma magungunan ciwon guban suna da nasu illolin da
Wato akwai side effects.
An yi tanadi na gaskan gaske, eh.
Na'am.
Kafin domin a maganin waɗannan side effects da sauransu.
Na'am.
A lokacin da kuma suke shan magani. To don haka idan ina so idan na ansa tambayar ka, ina tsammanin cewa ainihin ni ba zan iya sanin misali ya samu wannan guba ɗin ba ko wani abu ba, ya wuce hurumina.
Na'am.
Domin duk da yake ɓangaren da nake aiki da na kware a kai na ɓangaren abin da ya shafi cutar gubar darma.
Na'am.
Mutane masu gubar darma da take a Zamfara, kamar shekaru 10 da suka wuce, 9 da suka wuce, mun samu matsala na masu haƙan zinari suna haɗuwa da gubar darma, yaran suna mutuwa. Shi sa aka kafa center, kuma ni ne shugaban center ne a Zamfara.
Jayyid.
Don haka mu a ɓangaren mun za wannan, to sai mun je mun binciko inda gubar take da sauransu. To kaga malam suna tsare ne, ba mu da access, ma'ana ba mu da halin da za mu iya zuwa mu binciko wannan. A gani to mu yanzu abin da muka kawai shine malam yana da gudu.
Subhanallah. To masha Allah. To muna godiya, muna godiya sosai da amsa wannan tambaya, da fatan Allah ta'ala ya saka da alkhairi. To kamar yadda kuka yi bayani cewa su bayan wannan bincike da likitocin suka yi, ga natijan da suka kai gare ta, kuma cewa lallai kamar yadda suka nuna din, dole akwai wajibin cewa sai an fita da su malam din waje kenan, ta yadda za a samu daman a musu maganin kamar yadda ya kamata. To wani irin hali ake ciki bisa ga wannan yanayi din? Shin ana shirye-shiryen? To insha Allah ga alamu dai haka ta katse haka.
To muna godiya sosai daga Dr. Nasiru Tsafe kenan, da fatan Allah ta'ala ya saka da alkhairi. Wato kaji yanayin halin da su malam ɗin suke ciki, guban ta kai wani matakin da ba a taɓa zato ba ma. Kaga wannan lalle kamar yadda kuka yi bayani, wannan ya kai gaya wajen zaluntar wannan bawan Allah. An zalunci mutum shekara wajen 4 kuma ana tsare da shi, ga kuma ciwo a jikinsa, a basa ya je ya nemi magani, kuma nan ma wani kalan zaluncin an hana shi ya je nemi magani. Sannan kuma abubuwan da suka yi amfani da shi, wanda ko da yaƙi ake yi na ƙasa da ƙasa, Allah aƙalla akwai irin wasu makamai wanda suke da guba, an hana yin amfani da su, ka gani. Amma kuma harbin da suka zo su masa harbi ne wanda dama su hadafin su ya zamto sun nemi ma'ana ya zamto dai malam ɗin ya kai ga ma'ana ya bar wannan duniya ɗin, hadafin su kenan. Wanda dama kamar yadda suka yi tun farko ɗin da kawai Allah ne ta Allah ta'ala ne kawai bai ga daman malam ɗin ya zamto ya bar wannan gidan duniya ba. To amma dai gashi abubuwan har yanzu dai suna ganin ba su kai ga hadafin su ba, shi yasa suke riƙe da shi wannan bawan Allah, tunanin su kai ga hadafin su. To Allah ya kyauta, kuma Allah ta'ala ya fi ƙarfin su a cikin wannan yanayi da muke ciki. To insha Allah, ban sani ba ko kun gama da ita wannan nukuda ta biyu dangane da abin da ya shafi hanyar muzahara, ko akwai wani ƙarin bayani?
Malam Shafi'u, kafin mu je ga kamar ɗan tsokaci ga abin da shi dakta ya faɗa, ɗan ƙarin bayani da nake da shi shine abin da ya shafi kamar tun a baya mun ambaci cewar ita mahanga ko kuma tafiyar harka abin da ya shafi zaman lafiya da haɗin kai. Za mu ga Malam Hafizahullah ya assasa a cikin wannan harka ɗin kamar wani mako a cikin wannan harka ɗin, mako na haɗin kai, wanda a Najeriya gaba ɗaya babu wanda yake da irin wannan barnamis ɗin ko kuma irin wannan tsari ɗin, wanda Malam Hafizahullah zai yake koyarwa ba ma 'yan uwa kawai da cikin harka ba, har da sauran al'umma, al'umman ma ba kawai musulmai ba, har da sauran waɗanda ba addininsu ba musulunci ba ne, bi ma'ana ba musulmai ba ne, yake nuna musu yadda za a haɗa kai, a yadda za a haɗa kai menene, bi ma'ana a zauna tare, a tafi tare, a yi mu'amala tare ba tare da menene tashin hankali ko kuma shiga haƙƙin wani ko kuma tauye haƙƙin wani ba.
Kaga wannan kaga hadafin shi kamar yadda kuka yi bayani shine a samu haɗin kai, kuma duk lokacin da ya zamto an samu haɗin kai, kaga za a samu zaman lafiya.
Duk matakai ne Malam Hafizahullah wanda ya shimfiɗa harkar nan akai ɗaya bayan ɗaya ke ɗabbaka su menene na zaman domin a samu zaman lafiya, kuma su ne na zaman na samun haɗin kai da kuma zaman lafiya, wanda wannan ɗaya daga cikinsu shine wannan makon haɗin kai ɗin. Hadafin malam ba shine ka dawo daga abin da ra'ayinka ka bi ra'ayinsa ko ka bi ra'ayin harka ba, ko kuma ka dawo ga addinin ka ka bi addinin musulunci ba. Sawa idan mutum musulmi ne shine ya zo a zauna tare.
To insha Allah, afuwan malam, ga shi doctor ɗin ya dawo. Na'am, salamu alaikum doctor.
Na Allah.
To muna cikin magana kuma sai zamto ma'ana yanayin abin nan ɗin ta ba mu matsala ta yanke. Na'am, sai nake cewa to kaman yadda kuka yi bayani cewa bayan zuwan su waɗannan likitoci daga ƙasar waje da kuma irin binciken da suka yi, ga kuma irin natijan da suka kai gare ta cewa lallai malam ɗin yana da buƙatan a fitar da shi ƙasar waje domin ya zamto an masa magani kamar yadda ya kamata. To yanzu wani hali ake ciki? Shin ana cikin shirye-shiryen ne ko su ɓangaren hukuma ɗin ba su ba da daman malam ɗin ya fita ba, ko ya ake ciki?
To lallai akwai yanayin da ake ciki. Yanayin da ake ciki shine su ɓangaren da suke tsare da su sai Kan wato su DSS kenan, su ce su ga bayanan da muka samu su a shirye suke idan likitoci lauyoyinmu za su ɗauki abin da gaggawa a samu alƙali ya zama ya yanke hukunci ya ce a fita da shi, a shirye suke.
Na'am.
Amma mun san mu magana DSS ba wani magana ce ta ɗauka ba, tunda su kullum suna jiran uwayen gidansu ne, ko ba?
Gaskiya ne sosai ma kuwa.
Kuma kwanakin baya, wancan shekarun baya, an yi bi haka na ɗin alƙali ya ce a saki su malami, amma kuma suka yi sakin shi.
Sosai kuwa.
Ka gani? To saboda haka kuma su akwai wasu daga ɓangaren abin alƙalan wanda suka ce mana ai in dai da gaske gwamnati ke ba sai ma ta tsaya jiran har sai alƙali.
Gaskiya ne, ba buƙatar a ce sai an yi wani zama an yi kaza ka.
Sai kawo misali ce yanzu misali mutum yana gidan yari, sai rashin lafiya ya kama shi, sai kuma ga shi kamar zai mutu, za ce har sai an jira an je an ga alƙali ne sannan za a ce alƙali ya ba da.
A ko kaɗan, tunda wanda ake shari'a a kan shinkafa kuma zai iya rasa rai.
Kaga haƙƙi ne akan su, ba za su so mutum ya mutu a hannunsu ba, dole za su maza maza duk matakin da za su ɗauka ga cewa bai mutu ba, don ya samu Samu lafiya har ya samu ya iya zuwa ya halarci kotu.
Sosai Gaskiya.
To haka kuma alƙalin da ya mana bayani ya ce ai ka'ida ma ba a yin shari'a da mara lafiya.
Gaskiya.
Sai mutum ya samu lafiya. Mutum yana cikin wani yanayin rashin lafiya, ba a ma yin shari'a da shi.
Gaskiya ne.
To haka bai kamata a ce wani tafiya tana jiran waya sai alƙali ya ce a gashi gashi ba. To amma dai duk da haka lauyoyin namu ashirin, lauyoyin malam an sanar da su, kuma bisa ga dukkan alamu da dama sun taho domin su ƙara hura wutan wannan. To fatan mu shi ne Allah sa wannan azaluma hukumar ta saurara.
Gaskiya ne.
Fatan mu kenan.
Na'am. To masha Allah. To muna godiya. Sai abu na ƙarshe, wani irin kira na? Na'am.
Na'am.
To insha Allah, to malam, to insha Allah da yake akwai ƙarancin lokaci, insha Allah za mu bar ku haka dai, da fatan Allah ta'ala ya saka da alkhairi. To muna godiya, muna godiya, Malam Dr. Nasir Tsafa kenan. Na'am, muna godiya sosai. To insha Allah ga kuma ana min ishara da cewa shi ma Barista Aminu Mai Gari ya hau kan layi. To insha Allah. Na'am, salamu alaikum barista.
Wa alaikum salam.
To barka da warhaka, da fatan an wuni lafiya.
Yau, salamu alaikum.
Na'am. To dama kamar yadda kuka sani dai, ma'ana abin da muke tattaunawa a kai shine dangane da lafiyan su malam da kuma halin da suke ciki a wannan yanayi din. Na'am, wanda kuma a kwanakin nan abubuwan da sun daɗa tsananta irin rashin lafiyan. To gashi kuma su ɓangaren gwamnatin suna tsare da malam a cikin wannan halin da ake ciki. To dangane da abin da ya shafi ta fuskacin doka, me za ku ce dangane da irin wannan zaluncin da ake na tsare mutum, sannan kuma ita kotu ta wanke shi, ta nuna bai da laifi, gashi gashi, amma kuma har yanzu kusan tsawon shekara 4 ana tsare da shi bisa ga wannan yanayi, ga kuma halin da yake ciki na rashin lafiya? Me za ku ce dangane da abin da ya shafi doka a wannan ɓangare?
A gaskiya ni kamar yadda nake lauya ne mai fafutukar ceton al'umma, wato human rights.
Na'am.
In ka tuna can baya na sha yin magana in nuna cewa wannan kuskure ne ba ƙarami ba a duniya.
Gaskiya ne. Na'am.
Ba a Najeriya ba.
Gaskiya ne.
Kuma ya kamata a ce an ɗauki wannan abun da ƙarfi. Ni ina ganin gaskiya mutanen Najeriya ba su yi maku adalci ba da ba su shigo cikin wannan abu ba a ga yadda za a yi. Ni na so duk yadda za ni a ce mun yaƙi gwamnati. Wai in an ce ka yaƙi gwamnati ta wannan fanni, duk inda doka ta ba da dama a yaƙe ta da tsiya, sai sun ba da wannan mutumin beli.
Na'am.
Kaga ai da shi Sheikh Zakzaki da wannan Dasuki, duka kotu ta ce a ba da su beli.
Na'am. Na'am.
Kaga abin da yake nuna Najeriya babu biyayya ga kotu, ga doka ko da kotu.
Wannan haka yake. Gaskiya.
Saboda in shugaban kasa bai biyayya ga da kotu ba, to wa zai biyayya ga da kotu?
Gaskiya, haka za a iya samun matsala na ƙasa, su ma ba za su yi wannan biyayya din ba.
Ta shine na ce to talaka kawai zai biyayya?
A ina.
Ai talaka ma zuba biyayya za su riƙa yi ba.
Sosai kuwa.
Tsakani ga Allah.
Gaskiya ne.
Wannan wani abu ne na cutarwa wanda ni ina ganin da za ku iya zuwa a samu abun nan group group na human rights.
Na'am.
Mu zauna mu diba mu kai wannan karai a international court.
Jayyid.
Akwai International Criminal Court, akwai International Court at the Hague.
Na'am.
Ko mu je United Nations ma mai complain, mu faɗi ƙarar mu.
Na'am.
Ai suna da part of human rights division nasu.
Na'am.
Ina ganin abin da ya kamata a yi, amma tsakani ga Allah a zauna ana ta faɗin magana ɗaya. Gwamnati ba ta yi daidai ba, ita kaɗai ake ta faɗi, ko ba ta yi daidai ba, an san kuma ba ta yi ba.
Gaskiya ne.
Talakan da ke can cikin daji ya san cewa ya kotu za ta ce a saki mutum wani wanda shi an raba gwamnatin nan uku. Ko?
Sosai.
Akwai judiciary, akwai executive, akwai judiciary, akwai legislative.
Sosai kuwa.
To ya za a ce kotu Part of gwamnati.
Bangaren shari'a. Gaskiya ne.
Bangaren gwamnati ya aikin shi, a ce wani ɓangare wai ba zai yi amfani da wannan abun ba. Saboda kawai shine president. Ina aka taɓa yin haka?
Gaskiya.
Ka gani? So akwai kurakurai wanda ƙyale su aka yi wallahi.
Gaskiya.
In aka tashi tsaye a je international court mana. A shigar da case a indicting Najeriya, Buhari ya kibi a ɗauki Najeriya a saka ta cikin wani juyin juya hali.
Duniya duk ake hulɗa da mu.
Gaskiya.
Haka ne yayi.
Sosai kuwa.
Tunda shi ba zai bi ba.
Gaskiya ne.
Kuma ba hanyar da za ka bi ka sa ya bi. National Assembly duk mutanen su ne tare suke.
Sosai kuwa.
Inda za su yi wani abin tuntunin da sun yi. Ko ba haka ba?
Gaskiya ne.
To in ka zo ka ce kuma to hawan kawarar da suke madokar kotu, gaskiya wani abu ne wanda in ka ɗauko shi abun da yana iya da ƙasa ce ta gari, siyasar kirki ake. To National Assembly da suna iya tsige shi shugaban ƙasa akan wannan kawai.
Gaskiya ne sosai kuwa.
Ba ƙaramin laifi ba ne, babban laifi ne.
Lallai kam.
Saboda 'yancin mutum ne ka ƙi bashi.
Sosai.
Kotu ta bashi, ka ce kai baka yadda ba. To dan kuma zaka je ka ce kotu ta saurari ƙarar ta kai? Tunda ba kai mata biyayya, kotun ce ya kamata ta ƙi sauraron ƙarar shi.
Lallai kam.
Shi ma, yes, kotun ma na da laifi.
Sosai kuwa.
Tunda ta ba da oda ya ƙi bi, ya kawo ƙara yana ƙara Sheikh Zakzaky, kotu ta ce ba ta bi, ba ta yi sai an bi dokar ta.
Gaskiya.
Ba sai muga yadda zai ba.
Lallai kam.
To amma sai a kawo kuma a ci gaba ana ta shari'a.
Gaskiya.
Tsakani ko wannan abu ne wanda tsakani ga Allah har da laifinmu da laifin ku duka. Ya kamata a haɗu, 'yan jarida masu haɗu. Ba a ba da ba a fashe komi yadda duniya za ta fahimci me ake ciki ma.
Gaskiya ne. To barista, na'am, to barista.
Wannan shine ra'ayina.
To barista, muna godiya, muna godiya sosai, da fatan Allah ta'ala ya saka da alkhairi. To kusan tambaya ta ƙarshe kenan dangane da abin da ya shafi idan ma'ana kila labari ya iya zuwa gare ku cewa likitoci sun zo da ƙasar waje sun duba yanayin lafiyan malam ɗin, kuma ga halin da su duba su ce lallai rashin lafiyan ya kai wani tsanani, ya yi tsanani, ya kai wani haddi. To amma sai ya zamto su ta ɓangaren hukuman sun nuna ko in kula ɗinsu, wasu ma cewa suke kamar suna ba da shawara cewa a je a sanar da gwamnati, a ma'ana kotun a daɗa zama sannan a yanke hukunci waye da sauransu. Shin dama a ƙa'idance ko a shari'ance ko a abin da ya shafi dokoki na ƙasa, wannan yana buƙatan cewa dama idan mutum na cikin wani hali wanda kuma hali ne matsananci a jira cewa sai an koma kotu an yi kaza an yi kaza kafin a fitar da shi waje din?
To ai haka ne.
Na.
In kana tsare ba a ba da ka beli ba kenan.
Na.
Amma an ba da mutumin nan beli. Wannan tsayuwa da tsaro da ake mai tsaro ce wadda da turanci ake kira illegal.
Gaskiya.
Wrongful confinement ne.
Sosai.
Wanda an tsare mutum ba da haƙƙi ba.
Ba da haƙƙi ba.
An ci zarafin haƙƙin shi.
Gaskiya.
Ba da laifin shi ba an tsare shi. Ba da haƙƙin shi ba, saboda ni kotu ta ce a ba da mutumin nan beli.
Gaskiya.
To kai waye kai ka ce kai baka yadda ba? Sannan kuma ka ɗauko shari'ar nan ka koma wai ga same court, kuma wai kake so wai ta hukunta shi, ta ɗaure shi ko ta sa a kashe shi ko ta sa a mai wani abu. Ya za a yi haka?
Gaskiya.
Ya kamata mu 'yan Najeriya fa mu fahimci cewa kowa na cikin wannan haɗarin.
Na.
Dole ne mu tashi tsaye mu yaƙi wannan abu.
Gaskiya ne.
Wannan badawa a ce wai a ɗauki mutum a kai shi asibiti direct, ai sai in kotu ita bata baka beli ba shine sannan za a dawo kotu a nemi wannan. To ita kotu ta riga ta ce an ba ta ba da ka beli.
Sosai kuwa.
Ka fahimci abin da nake ni? An ki ba da ka. To in kotu ta ce a kai ka asibiti, za a kai ka? Kaga wannan abun dole ne mu dawo mu ma laifinmu ne mu 'yan ƙasa da ya kamata mu nemo ma ɗan uwanmu haƙƙi.
Gaskiya.
Don wannan abu na iya shafa kowa.
Sosai ma kuwa.
So wannan abun haka yake tsakani ga Allah.
To insha Allah barista, da karke wani irin kira za ku yi ga su al'umma din, duk da wasu kaman al'umma din sun kasu kashi-kashi, wasu suna ganin abubuwan da ke faruwa amma sun rufe bakin sun yi shiru, wasu kuma Allah akalla suna dan faɗa dai amma ba tare da sun fito sun nuna cewa rashin yardan nasu ba. To wani kira za ku yi ga al'umma din, kamar yadda kuka yi bayani cewa wannan wani al'amari ne da in yau ya faru a dan uwanka ka yi shiru ka rufe bakinka, to wata ran ma fa zai iya faɗowa a karan kanka kai ma a maka?
Yes, haka ne.
To wani irin jan hankali za ku yi ga su 'yan ƙasa din?
Kira na ga mutane kamar yadda na ce.
Na.
Ya kamata mu 'yan Najeriya mu san yadda za mu riƙa haɗa kanmu in abu ya samu mutum ɗaya gaba ɗaya mu mu hito mu yaƙi wannan abin da ya taho na zalunci.
Gaskiya ne sosai ku.
Ka fahimce ni?
Na'am.
Ya kamata a yi haka shi ne kawai ni shawara ta.
To
Mu kanmu, na gaya ma, mu kanmu human rights group din haka muke kara zube.
Na'am.
Wancan yayi wancan, wancan, inda kan mu haɗe yake sai mu zo mu fuskanci mutanen nan. In ba su sauraron mu, mu ta international court.
Sosai kuwa. Sosai.
In an ba a saurare mu ba, mu ta United Nations Assembly gaba ɗaya.
Gaskiya ne.
Ko ka gani?
Na'am.
In muka je can muka haɗa zanga-zanga, ai dole a saurare mu.
Sosai kuwa.
To amma ba za a yi ba. Kowa shi in ba kai ya shafa ba ko ɗan uwanka ya shafa, ba ruwanka da abu.
Kuma idan muka duba, barista, hata yanayin da muke ciki ga abubuwan ma kamar yadda kuka yi bayani, kuma wannan ya ƙara tabbata, hata su al'umman za su ƙara gasganta maganan ku ta yadda shi amma wannan jagoran nasu, ma'ana ga abin da aka yi masa, al'umma sun fito sun ma'ana sun ƙi yin magana a kai. Sannan kuma ga abubuwan da suke ta biyo baya, irin abubuwan da suke faruwa a Zamfara da Katsina da abin da ya kama da haka. Kaga wannan zai zamto kusan duk yanayin kamar yadda kuka yi bayanin wannan matsala din na yin shiru din da nuna cewa idan wani abu ya shafi wani to kai ba kai ya shafa ba, kusan shine zai iya za mu iya fahimtar cewa ya jawo waɗannan matsaltsalin.
Yes.
Na'am.
Mana.
Na'am. To mun
To kaga dole ne a tashi idan ba Najeriya in ba hankali ba yana iya kawo mana juyin juya hali irin waɗannan abubuwa.
Gaskiya. Wallahi Sosai kuwa, gaskiya ne, barista.
Kuma ɗauka alhakin mutum ba daidai ba ne ba.
Gaskiya ne.
Shi ma kanshi Allah na iya ɗaukar mataki a kanmu.
Gaskiya ne sosai kuwa. To muna godiya sosai, barista, da fatan Allah ta'ala ya saka da alkhairi.
Na gode.
To muna godiya sosai da wannan lokaci da kuka bamu, da fatan Allah ta'ala ya saka ya da alkhairi. To malam, kaji dai yanda shi ma barista ya kai bayani dangane da abin da ya shafi ita, abin da ya shafi wannan zalunci da ake wa jagora. A gani wannan idan muka duba za mu ga lalle wannan bawan Allah ya yi ƙoƙari kuma ya fito da gaskiya. A gani duk da shi kila ba dan shi ba ne ba, abin da ya kama da haka ba, amma haga ita gaskiya ɗaya take. A gani ko da ko akan waye ta faru, ka fito ka faɗa ka ce ga abin da ya faru, ka'ida gashi gashi da sauransu. To muna godiya sosai dai malam, ga kuma yanayi za mu je hutu na ɗan gajeren lokaci, wanda idan muka dawo kuma za mu waiwayo ga masu kallon mu. To masu kallon mu, da fatan dai kuna bibiye da mu a cikin wannan shiri. A yanzu za mu je hutu na ɗan gajeren lokaci, idan mu dawo kuma za mu waiwayo zuwa gare ku domin ku ba da taku gudunmuwan, sai ku biyo mu kuma ku kasance tare da mu.
Muna cikin yanayin da a fuska da zuci muke yin kwalla. Yaushe ido zai ganka Abu Shuhada umata nasarullah. Muna cikin yanayin da a fuska da zuci muke yin kwalla. Yaushe ido zai ganka Abu Shuhada umata nasarullah.
Muna cikin yanayin da a fuskar zuci muke yin kwalla. Yaushe ido zai ganka Abu Shuhada umata nasarullah.
Bi ismika Allahumma ilahi mai ikon rayawa, kai ɗaya ne mai mulki, asalin mulki mai ɗorewa. Duk wani bayan kai ko ba daɗe wataran zai yi wucewa. Da masu mulkin da mu wurin Allah za mu yi tarewa. Ba mai iko wanda ya kai naka. Domin haka agaji wurin ka muke nema jallalla. Ilahu kai yi salati a wurin manzo mara irgawa, a sada alayensa waɗanda dabinsu ake dacewa.
Nuhun da Rasuli ya ce mu bi dan kar da mu taɓewa. Duk damuwa in ka yi tawassuli da su ana yayewa. Albarkacin su ilahu ka dube mu. Ka fidda mu daga wannan jarabawar dan aljambola.
Muna cikin yanayin da a fuskar zuci muke yin kwalla. Yaushe ido zai ganka abu shuwada umata nasarullah.
Labbaika abban shuhada sayyid Zakzaki jagorana. Ruhi wa dammi lakal fida bi abi anta wa ummina. Rashin ganin ka yana sanya na hawaye hasken raina. Idan na duba ban ganka ba sai na ji na rasa izzana. Kai ne izzar mu duka maulaya. Yaushe ido zai daina zubar kwalla da ganin sirrin la.